إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam.
Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, 1 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ita ce ranar 1 ga watan 3, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba ko fara ko ka ce buɗewa na tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara. Idan 'yan uwa ba mance ba, shekarar da ta gabata bayani da muka yi na ƙarshe cewa idan Allah ya sa ka ga wata shekara an yi Ramadana da kai farko har ƙarshe, ba mu da wani garantin ganin shekara mai zuwa sai idan Allah ya so. To Allah cikin ikonsa da yardarsa ya yi mana baiwa da yawa suna nan tare da mu, ko a masallacin nan, ko a unguwan nan, ko a wannan gari. Mun yi azumi da su bara lafiya lau, amma bana ba ma tare da su, Allah ya karɓi abunsa. To yau mu ga mu Allah ya ɗaga mana, ya faɗaɗa rayuwarmu, mun sake ganin wani Ramadana. Allah ya ba mu wannan dama, wanda wannan dama da kake gani Allah ya baka, babu ko shakka wani wanda bai samu wannan dama ba kana iya yi masa rata wanda ya fi nisa tsakanin sama da ƙasa. Mun gane ai? Ka fi shi falala saboda arzikin ganin watan Ramadan, arziki na ganin me watan Ramadan. An samu hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ne yake ba mu wannan labarin cewa wani abu ne ya faru na al'ajabi tsakanin wasu mutane guda biyu da suka zo wajen manzan Allah suka musulunta. Duk lokacin da ka samu mutum ɗaya, biyu, uku, ko ‘ya'yanka ne, ko ‘yan uwanka ne, ko ma'aikatanka ne, ko almajiranka ne, sai ka samu wani ya fi wani ƙoƙari. Ana ganewa? Ƙoƙari baya zama ɗaya. To bayan sun musulunta, wa kana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar. Ɗaya ya fi ɗaya ƙoƙarin ibada, ya fi ɗaya ƙoƙarin sallah da sauran ayyuka na addini. Haka suke tafiya. Ana nan sai Allah ya karɓi rayuwar wanda ya fi ƙoƙarin, sai Allah ya ɗauki abunsa. Allah ya karɓi rayuwarsa ya koma ga Allah. Shi ko wannan mai rauni sai Allah ya bashi ya ƙara samun shekara ɗaya a rayuwa. Bayan shekara guda shi ma sai ya koma ga Allah, sai ya bi wancan. Ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah da ya kwanta barci, sai Allah ya nuna masa a mafarki cewa mutanen nan guda biyu, mai ƙoƙari da mafi ƙoƙari, domin duka masu ƙoƙari ne, Amma ɗaya ya fi ɗaya mai ƙoƙarin. Ya ce sai ya gansu a ƙofar aljanna. Aka ga mafarki ya yi daɗi. Kawai kai mafarkin ga ka a ƙofar aljanna alheri ne. Yawwa, ko ba haka ba? Alkhairi ne. Da mutum ya mafarkin ya shiga wuta fa, wane fi? Gara kai mafarkin ka shiga ina? Aljanna. Ya mafarkin gashi a ƙofa aljanna, ga waɗannan mutane guda biyu a tsaye, suna nan tsaye, sai aka turo ɗan aike daga cikin aljanna, aka ce wa mara ƙoƙarin nan, an ce a gaya ma ka shigo. Ana ganewa? An ce ka shigo. Mara ƙoƙari ko ya shige aljanna, ya ci gaba da shan daɗinsa. Mai ƙoƙari ko aka bar shi a waje. Haka aka tafi. An daɗe, an ɗauki lokaci mai tsawo, sai ɗan aiken nan ya sake dawowa, sai ya ce wa ɗayan, kai ma an ce ka shigo. Muna ganewa? Yanzu su biyu gaba ɗaya sun me? Sun shiga aljanna, alhamdulillah. Ko da aka shiga dai an me? An shiga. Amma wannan abu ya ba sahabbai mamaki. Ya kamata a ce mai ƙoƙari shi ya fara mai shiga aljanna. Sai suka zauna suna tattaunawa a tsakaninsu, kai wane, wannan mafarki naka anya ya za a ce mai ƙoƙari a baya, mara ƙoƙari a gaba? Anya a dai duba mafarkin nan. Suna tattaunawa, sai manzon Allah ya fito. Sai annabi ya ji wannan tattaunawa, sai ya tambaye su ya ce, min ayi zalika ta'jabun? Annabi ya ce, menene abun mamaki a cikin mafarkinsa ko wannan labari? Suka ce, ya Rasulallah, kana hadha ashaddu ijtihadan min al-akhar ko ashaddu rajulain ijtihadan. Mu abun mamaki mu shine wannan shi yafi ƙoƙari da ibada da addini fiye da wancan. Wada kalal akhirul janna, ɗayan kuma ya shige aljanna ya bashi. Sai muke mamaki, ya aka haka? Sai annabi ya ce, alaisa qadama kafa ba'dahu sanatan? Bayan wancan mai ƙoƙarin ya rasu, shin mara ƙoƙarin nan ba ya ƙara samun tagomashin shekara ɗaya ba? An gane? Bai ƙara samun dama ya yi shekara a duniya ba? Suka ce, bala ya Rasulallah, tabbas haka aka, ya ƙara shekara ɗaya. A shekara ɗayan wa adaraka Ramadana, kuma ya samu ganin watan Ramadan, ya riski watan Ramadana? Suka ce bala. Annabi ya ce wa samahu, kuma ya azumce shi? Suka ce ƙwarai. Kuma aka yi kiyamun laili da shi? Suka ce tabbas. Sai annabi ya ce, fama bainahuma aba'adu ma baina sama'i wal ardi. Annabi ya ce ratar da ya bashi saboda darajar Ramadana ɗaya da ya ƙara akan nashi ya fi nisan sama da ƙasa. Mu da Allah ya kawo mu wannan Ramadana, ƙaramin baiwa Allah ya mana? Eh, to mu ce alhamdulillah, Allah mun gode maka. Da wannan muke addu'a, da ita muke fara wannan karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan arziki da Allah ya yi mana muka zo wannan shekara ta Ramadanan bana, Allah ka sa mu amfana da wannan azumi. Allah ka sa mu amfana da wannan arziki da muka samu wannan Ramadana. Allah ka sa mu yi abin da zai sa mu shiga aljanna. Allah ka tsare mu daga taɓewa. Allah ka ba mu ikon bauta maka yadda kake so ba yadda muke so ba. Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya. Muna roƙon Allah ta'ala, iyayenmu da suka riga mu komawa ga Allah, Allah ya yafe musu. Waɗanda suke da rayuwa da mu gaba ɗaya, Allah kai mana arzikin cikawa da imani. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan karatu da za mu yi na ayoyin Alƙur'ani, babu wani sani da muke da shi, sani yana wurin Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya shigo cikin wannan al'amari ya mana jagoranci. Allah muke roƙo ya tsare mu daga duk wani abin da zai kauce daga abin da Allah yake so. Allah ya ba mu ikon faɗan abin da yake daidai, Allah kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Abu na biyu, ‘yan uwa, zan yi amfani da wannan dama domin jinjina wa ‘yan uwa na wannan masallacin Juma'a na Area 10 mai albarka. Yau aka fara wannan karatu, Amma alhamdulillah, kaga 'yan uwa ga yanan kun fito karatu, kuma duk shekara haka ake samu. To wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Wasunku ba unguwan nan ma suke ba, daga nesa suke zuwa nan ɗai don su saurari magana Allah. To babu ko shakka, bayan taya mu murna, to kuma ina mana jinjina ta musamman da ƙara mana ƙwarin gwiwa akan wannan aikin alkhairi da muka samu kanmu a kai. Musamman zan yaba wa jagorancin wannan masallaci da kuma yi masa addu'a. A duk shekara jagorancin wannan masallaci, 'yan kwamiti, limamai da sauran waɗanda Allah ya ɗora wa amanan jagorancin wannan masallaci, idan na zo ni zan ga wani ƙoƙari da aka yi wajen ganin an kyautata masallaci. Duk shekara ana yin ƙoƙari wajen ganin karatun da ake yi na Alƙur'ani bai tsaya ba, ya ci gaba. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Mafi yawan lokaci idan ba da kai ake wani abu ba, baka sanya aka yi abin ya yiwu ba, to ba za ka san wahalar da ake sha ba. Ana ganewa? Abin da Bahaushe yake cewa, na zaune gwanin kokowa. Eh, shi na zaune gani yake ga yadda za a kada, amma in ya shiga sai duk dubara ta yi mai taɓaci. Don haka jagorancin wannan masallaci muna musu addu'a ta musamman, Allah ya saka musu da alkhairi akan ƙoƙari da suke yi na tsayawa akan addinin musulunci. Ba wannan tafsirin kaɗai ba, na san duk shekara ana ƙoƙarin tsara sallar tarawihi da tahajjudi da ayyuka na iftar da abubuwa daban-daban. To babu abin da za mu ce muku sai abubuwa guda biyu. Abu na farko, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, muna roƙon Allah ya ƙara muku ikhlasi, yi domin Allah, da kuma istiƙama. Ikhlasi da istiƙama. Muna muku wannan addu'a kuma muna muku fatan alkhairi akan wannan ƙoƙari da ainihin kuke yi. Duk shekara mun saba mukan yi tafsiri yayi tsawo. To babu ko shakka ba ni kaɗai nake karatun nan ba, tare da 'yan uwa muke yi. Kuma na buɗe ƙofa cewa tun daga gyaran ilimi har gyara na gudanarwa, duk wanda Allah ya sa ya tsinkayi wani abin da ba daidai ba, ya taimake ne faɗakar da ni. Domin Allah yana cewa wa ma'utitum min ilmi illa qalila. Allah ya ce ba ku da ilimi sai ɗan kaɗan. Wannan magana gaba ɗayanmu da mu Allah yake. To alhamdulillahi, kuma duk shekara ina samun ‘yan uwa, wasu na rubutowa a rubuce, wasu na yo text, wasu ma na kiran waya, suna ba da shawarwari akan tsarin karatu. To kuma shawara abu ne wanda ya kamata ana duba ta. Manzon mu Annabi Muhammad, duk da wahayi Allah yake masa, amma Allah bai bar shi ba, ya ce wa shawirhum fil amr. Wannan annabi kenan. To don haka yan uwa, muna nan muna bibiye da shawarwarinku kuma muna godiya da wannan ya bayu. Insha Allahu ta'ala bana za mu yi ƙoƙari mu yi tafsirin ba mai tsawo ba, fitar da ma'anar da ake nema kamar tarjama. Idan ma'ana ta fita wanda aka gane, abin da aka gane na ilimi, an gane saƙon da Allah yake nufin a gane, sai mu yi gaba zuwa ga wata aya. Muna gane wannan ko? Wannan bai hana hadisi ɗaya biyu wanda zai ƙarfafe mu mu gane wannan ayar mu karanta. Amma insha Allah za mu yi ƙoƙarinmu wurin ganin al'amarin bai tsawaita ba. Da fatan 'yan uwa za a yi mun haƙuri, waɗannan abubuwa sun zama zaruri. Ƙila idan aka yi bayanin su yau gaba ɗaya, ko da za a zo karatu kowa ya ji abin da ake faɗa. Wannan ƙasa tamu Najeriya, kamar yadda muka sani, tana cikin wani irin hali. A wani gefe hali ne na alkhairi, ƙasanmu tana cikin alheri. A wani gefe kuma ƙasar tana cikin akasi. Haka lamarin Allah yake. Ba za ka gane ƙasanmu na cikin alkhairi ba sai ka je ƙasar da baya musu ruwa, za ka gane mu Allah ya taimake mu. Muna fahimta? Mu ana ruwa a ƙasanmu, ana zafi a ƙasanmu, ana rana a ƙasanmu, wasu ba rana, mu muna da rana.
Wasu sanyi ne, kankara da wahala. Amma mu duk Allah bai mana haka ba. Sai Allah ya sanya mana aljawul mu'tadil, Allah ya sanya mana weather mai kyau. Muna gode wa Allah kan abin da ya mana. Babu ko shakka kuma muna da wasu abubuwa na akasi da muka samu kanmu a ciki a wannan ƙasa. Don haka daga cikin abubuwan da ƙila 'yan uwa sukan yawan koke a kansu shine al'amari na tsadar rayuwa, musamman saboda rashin tsaro da kuma al'amura da suke faruwa a ƙasar, wanda a baya rashin tsaro ɗin ma shi ya haifar da manoma da yawa suka bar gonaki, ko ba haka ba? Noman ma da ake ya gagara, abinci ya yi ɗan karen tsada, aka sha wahala. Wannan mun san ya faru. To amma alhamdulillahi, alhamdulillah, duk wanda yake bibiya, musamman daga farkon wannan gwamnatin, daga farkon wannan gwamnatin dai da muke yawan suka, to dole mu yi wa mutum adalci a inda yake ya dace a masa adalci. Ana ganewa? Daga farkon wannan gwamnati zuwa yau an samu ci gaba a wajen tsaro. Dole mu gode wa Allah. In ba haka ba, Allah ya jarabce mu ya mai da mu gidan jiya. Kama daga matsalar Boko Haram, Boko Haram ya yi ƙasa sosai akan yadda suke da ƙarfi da. Allah ya taimake mu. Bandit ya ke cewa 'yan bindiga, al'amarinsu ya yi ƙasa sosai, ba kamar da ba, wanda nan zuwa Kaduna ya zama wahala, ko Kaduna ta zama tarkon mutuwa. Amma yanzu fa dare da rana, 24 hours ana zirga-zirga hanyar Kaduna, irin su hanyar Birnin Gwari, awa 24. Da yawa za ka ga gidajen AIT, AIT yake ko da wane ne news suna nuna cewa ga yana ana cin kasuwar Birnin Gwari, masu sayar da shanu suna sayarwa, masu sayar da abinci suna sayarwa. Bi ma'ana aminci ya me ya dawo. Allah ta'ala ya ce, wala in shakartum la azidannakum. Allah ya ce in kun gode zan ƙara muku. Ba ko shakka Allah ne ya kawo wannan sauƙi na security, wannan sauƙi na hatsaniya, Allah ne ya kawo sauƙinsa. Amma komai akwai sanadi. Ita dai wannan gwamnatin da kake gani a wannan gefen za ka yaba mata, sakamakon an samu ministocin tsaro, duk da da farko mun tsorata, muna ganin ba ɓangaren iliminsu ba ne, amma jajircewarsu Allah ya taimaka an samu wannan sauƙi. Tun daga kama daga NSA, National Security Advisor Alhaji Nuhu Ribadu, da ire-irensu wanda dare da rana suna yin bakin ƙoƙarinsu akan harkar tsaron nan. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Malaman addini suna shiga daji ana wa Fulanin nan makarantun Islamiyya da makarantun boko, ana ƙoƙarin janyo hankalinsu akan zaman lafiya, kuma ana samun zaman lafiya. Mu cewa Allah mun gode masa. Ana ganewa? Idan muka yi haka Allah zai ƙara mana. Duniya ba radda matsala ta za ta ƙare a ce yau ba matsala duniya gaba ɗaya, ba wannan ranar. Amma tana yin me? Tana yin sauƙi. To babu ko shakka jama'a an samu sauƙi, da fatar za mu gode wa Allah, kada mu butulce wa Allah kuma ya ainihin jarabce mu. Daga cikin matsalolinmu akwai hauhawar dala. Wannan hauhawar dala ya shafe ka ko kana so ko baka so. Bara nan ana cikin yanayi irin yanzu, amma alhamdulillahi yau dalar nan ta sakko, bai wuce 1,500 ake cewa ko menene ko ƙasa da haka. Dai mene nake so in kawo mana? An dai samu mai rangwame, an samu sassauci, al'amura sun zama da sauƙi. Wai duka ina so in kawo mana abin da ya dace mu gode wa Allah. Kada ya zama mun rakkaza mun mai da hankalinmu kadai a wajen complain, a wajen ƙorafi. Mu gode wa Allah. Daga ciki ba ko shakka an samu tsadar makamashi. Tsadar me? Makamashi. Bare yanzu tsadar fetur, tsadar diesel. Amma alhamdulillahi maganar da nake maka, fetur ya sako kuma yana sakowa. Haka ne ko? Diesel ɗin ma ya sako yana sakowa. Idan Allah ya taimake mu aka samu wata nasara ko mun kankantarta, sai mu yadda da wannan nasara, mu gode wa Allah. Muna ganewa? Mu yadda cewa an samu nasara kuma mu yi wa Allah godiya. Idan muka yi haka, Allah ta'ala zai ƙara mana cikin falalarsa. Wannan tsada da ake fama da ita, ko kwanan nan mun ji daɗi da muka ji cewa ɓangaren Dangote, matatan mai na Dangote sun rage mai ya koma 860. Wannan abu ya mana daɗi. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa buɗi. Waɗanda suke tausayawa al'umma, muna roƙon Allah ya tausaya musu. Waɗanda suke da rauni wajen tausayawa al'umma, Allah ya karkato zuciyarsu zuwa ga tausayin al'umma. Ba za mu gushe ba muna masa addu'a ta fatan alkhairi qadarul istida'a. Daga cikin abubuwan mu jama'a, mu gamsu ƙasanmu Najeriya ƙasa ce, ita ce rabonmu. Duk duniya da Allah ya tashi halittar mu, bai ga dama ya halice mu a Kenya ba, bai halice mu a Kamaru ba, bai halice mu a Amerika ba, nan Najeriya Allah ya zaɓa mana. Yana daga cikin imani ka yadda da zaɓin da Allah ya maka. Muna ganewa? Yana daga cikin yadda da Ubangiji ka yadda da zaɓin da Allah ya yi maka, ka karɓa, ka kuma yi aiki da shi. Idan mun gamsu cewa wannan Najeriya ƙasar mu ce, babu ko wato shakka za mu girmama ƙasar mu. 'Yan Najeriya kamar ya zama mana tarbiyya zagin ƙasarmu. Wannan kuskure. Ana ganewa? Da yawa muna da ɗabi'ar aibata ƙasarmu. Kai ka ce babu wani alheri a cikin Najeriya, ba haka ba ne. Sai ka je wani wuri za a gane Najeriya akwai alheri. Yana mana wannan jawabin ne domin duka wannan abin da kuka je ina faɗa za su fito a cikin karatu. Alhamdulillah, bana karatun zai fara daga kan malamai, laifin malamai. An lura? Wato ina ruwan Allah? Kowa Allah bai bashi ba, kowa. Kuma haka al'amarin ɗan adam yake. Duk wanda ka faɗa abin da yake ba daidai ba, bai jin daɗi. To amma idan mutum ya yi daidai, a yi masa addu'a, a yaba masa, a roƙi Allah ta'ala ya taimake shi akan abin da yake da daidai. Don mun zauna nan ne don mu ɗauka daga tarbiyya Alƙur'ani. Mu ɗauka daga me? Tarbiyya ta Alƙur'ani. Mu girmama ƙasanmu, mu yi wa ƙasanmu fatan alkhairi, mu girmama shugabanninmu, mu yi musu fatan alkhairi. Wannan baya hana in an yi ba daidai ba a faɗa, in an yi ba daidai ba za a faɗa, amma in an kyauta kuma, wanda ya kyauta ɗin fa ko ba musulmi ba ne. An gane ai? Ina ga cikin karatu ne nake magana akan ministan Abuja na yanzu. Idan aka tambaye ka tsakaninka da Allah, ana aiki a Abuja ko ba a yi? Tsakani ga Allah, ana aiki? Ko ina ka shiga Abuja, wannan minista Wike ba inda baya aiki. Dan ba musulmi ba ne sai mu masa rashin adalci? Idan muka yi haka, mun yi musulunci? Mun yi koyi da manzo Allah? An lura? Ba musulmi ba ne, amma samun ministan da zai iya danne shi a wurin aiki sai an tona. An lura? Kuma ko ina ka shiga, ɓangaren tsaro, ɓangaren gyaran ƙasa, abin da iliminmu ya kai, ƙila akwai abin da yake yi ma na ci gaba wanda mu ba mu sani ba ma, tunda ba iliminmu ba ne, sai wanda yake wurin zai gane. Amma ni abin da nake cewa har kullum shine, ba yadda za a yi mutum ya yi abin arziki kuma a soke shi, to ya nuna yanzu son zuciya ake yi. Mu kuma ba siyasa muke ba, abin da muke yi shine musulunci. Ana ganewa? Shi ko musulunci ya ginu ne akan adalci, bai ginu akan bambancin yare ko bambancin addini ko bambancin kabila ko bambancin yanki ba. A'a, idan mutum ya kyauta, a ce ya kyauta. Kuma ko shugaba ba musulmi bane, za ka mai addu'a ka ce Allah ya taimake shi don ya samu me? Ya samu nasara. Idan ka shiga jirgin sama, pilot arne, sai ka ce Allah ya sa a kife don yana arne. In an kife kai, ina za ka? Da wa za ta kife? Eh, haka na ciki. Don haka shugaba idan ya yi nagari, a ce ya yi nagari, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Don haka ni matsayata ita ce, ministan Abuja, Allah ya sa an dace da minista. Na yi misali da shi don na san za ku yadda. An dace da minista wanda yake wa gari aiki. Sai dai muna roƙon Allah ya taimake shi, ya ba shi ikon yin adalci. Kuma ba za mu gushe ba, duk wanda ba musulmi ba muna masa addu'a Allah ya sa ya musulunta. Wato ai adalci siffa ce tawa ta musulmi. To kaji ‘yan uwa, Abubuwa ne da yawa. Mu yi wa ƙasanmu addu'a ba dare ba rana, musamman a cikin watan Ramadan. Ba la'anta ba, la'anta ba alkhairi. Akwai wata la'anta da muke tun muna yara, la'anta kuma ta bi mu tun muna yara muke, sai ta koma kanmu. Da an ɗauke wuta sai mu ce Allah ya tsine wa 'yan NEPA. Haka ne? Allah ya tsine wa NEPA ko? Aiko da ya tsine musu zuwa yau wani gaba aka yi? Eh? Haka ya kamata mu faɗa? Cewa za mu yi Allah ya gyara halinsu. Idan ma sai ka yi magana sai ka ce me? Allah ya gyara halinsu. Amma in dai muka ci gaba da cewa Allah ya tsine wa 'yan NEPA, to mun shiga uku mu. Wahala kanmu za ta ƙare. Annabi baya hawa dabbar da aka zage ta. Idan da zaka ce wannan shegen jaki ko shegen raƙumi, annabi baya taɓa hawan shi. Duk abin da aka la'anta annabi ya daina amfani da shi. Mu mu zagi Najeriya, mu zagi shugabanni, kowa dai haka muke yi. Duk da dai shugabannin suna matsa mana, amma ba tarbiyyar musulunci ba ce ainihin aibatawa. Mu yi wa ƙasar mu addu'a da fatan alkhairi. Abu na gaba, yi wa su ma shugabannin addu'a da fatan alkhairi. Domin idan shugaba ya fanɗare, babu ko shakka mu za mu sha wuya. Domin shi yana can yana shan AC, yana can yana shan jiniya, mu kuma muna nan muna shan jinya. Ko ba haka ba? Shi yana shan jiniya, mu muna shan mai jinya. Su mu yi wa shugabanni fatan alkhairi. Duk wanda Allah ya ba da al'amarinmu a hannunsa, Allah ka sa masa tausayinmu a zuciya, ka ba shi iko ya mana adalci, ka ba shi iko ya kula da mu, ka raba shi da son zuciya, ka haɗa shi da mashawartan ƙwarai. Wannan ya zama shine abin da za mu yi. Ina son cikin watan Ramadana mu sanya wannan a gaba, mu yi taiwa ƙasar mu addu'a da shugabanni, ba ainihin la'anta ba. Daga cikin abin da zai taimaka mana daga mu har shugabannin namu, kowa ya sa wa zuciyarsa kishin ƙasa. Kowa ya sa wa zuciyarsa me? Mu ba kishin ƙasa, shugabannin namu ba kishin ƙasa. To shugabanni, ku yi kishin ƙasarku. Ƙasashen da kuke zuwa asibiti, abin da kawai suka fi mu shine mashin na aiki da ƙwararrun likitoci, mu ma za mu iya yi. Ƙasashen da kuke zuwa cefane, mu ma za mu iya yi a ƙasarmu. Inda kuke zuwa buɗe ido, mu ma za mu iya yi. Shugabanni muna kira gare su su yi kishin ƙasa. Mu mabiya ina kira gare mu mu yi kishin ƙasarmu. A matsayinka na lauya, ka tsaya wa ƙasarka, kar ka bari a haɗa kai da kai a cuci Najeriya. A matsayinka na ɗan sanda, a matsayinka na ɗan kasuwa, yanzu 'yan kasuwanmu ina kishin ƙasa? Azumin Ramadana ya zo, ka ƙara wa siga kuɗi, dama ka ɓoye sai Ramadan. Yanzu don Allah in ana zagin shugabanni, in kana da kunya za ka sa baki? Ka ce mugaye, kai da ka ɓoye siga menene kai? Kai da ka ɓoye wake menene kai? Muna ganewa? Kai da ka ƙara wa abu kuɗi, yau yana ₦10, gobe azumi ka maida shi ₦15, wani irin mutum ne? Ina kishin ƙasa a wajenka? Wani irin mutum ne kai? Muna kira ga 'yan kasuwa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce Allah yana son bawa samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. Bawan da yake yin sauƙi in zai siyar, wanda yake sauƙi in zai siya. Shugabanni kishin ƙasa, 'yan kasuwa a yi kishin ƙasa, ma'aikaci kowa ya yi kishin ƙasa. Mu nuna wa ƙasar mu mu 'ya'yanta ne. A sauƙaƙa farashi. Zan ba mu misali ɗaya biyu sai in wuce. Kusan na zo gaba abin da zan tsaya a kai. Wannan jawabin ina son ya zauna a zuciyar Bago. Ya sa kuɗin jihar Naija a harkar noma, aka noma abinci mai yawan gaske. Yana daga cikin dalilin karyewa abinci in baka sani ba. An lura? Kuɗin ya zuba aka yi noma na gaske. Don ka saurara ko kwanan baya ya yi magana cewa da za su sai da buhun masara a ₦20,000 ba za su faɗi ba. 20,000. Yanzu masara ta dawo 40 da wani abu a kasuwar ƙauye, 40,000 da wani abu. Da masara ta kai har 100,000 ta ɗora. Haka ne ko ba haka ba? Yau ta dawo dubu nawa? 45,000, 44, 43. Idan ba mu ce mun gode wa Allah ba, me za mu ce? Me ya kamata mu faɗa wa Allah? Mun gode wa Allah. Jama'a, mun gane dalilin da ya sa muke wannan jawabin?
Abincin Allah ya sauko da shi. Masara, kuɗin da ake sayan masara bai wuce kashi 1 bisa ukun abin da aka saye ta ba bara. Irin tsadar da ta yi, amma yau Allah ya kawo mai, Allah ya kawo sauƙi. To mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bakinmu ya saba da gode wa Allah, bakinmu ya saba da me? Da gode wa Allah, ba yawan ƙorafi ba. Abinda gwamnan Naija ya yi na mai da hankali akan noma, kuma ya yi noma mai ɗan karen yawa, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, domin noman ya ba da tasiri ta hanyar saukar da abinci. Da a ce sauran gwamnoni za su yi koyi da gwamnan jihar Naija a wajen noma, gwamna Umar Bago yake ko? Umar Bago. Da za a yi koyi da gwamnan jihar Naija, kowane gwamna ya zuba kuɗi a noma, in Allah ya da wannan yunwa da ke damun mu za ta wuce. Allah ya ba mu ƙasar noma, Allah ya ba mu manoman, abin da aka rasa shine jagoranci akan noma. To muna fata wannan gwamna Allah ka sa ya zama zakaran gwajin dafi, Allah ya sa saura su yi koyi da shi. Babu ko shakka duk arzikinmu muna buƙatar noman nan, don in ba noma ba magana. To abin da gwamnan ya yi ya kyauta, muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin saka masa da alkhairi. A lokacin da ake ƙoƙarin gyaran abinci, gyaran gangan jiki, wasu kuma suna ƙoƙarin gyaran me? Gyaran zuciya. Kasa wani zai ce wai da a ɗauki nauyin tafsiri a gidan TV wai gara a ba mutane abinci. Ya danganta da abin da mutane ke buƙata. Mutane suna buƙata abinci, amma sun fi buƙatar ginin imani. An lura? Wannan shine fatawan manyan malamai. Mutum ya fi buƙatar a koyar da shi ilimi fiye da yadda yake buƙatar abinci. Domin kowane ɗaya daga cikinmu yana buƙatar tauhidi gwargwadon yawan numfashinsa. Tauhidi gwargwadon yawan numfashinsa. Mun gane magana? Yawa abinci dama ba a daina ci. Ko da muka zo duniya da yunwa muka zo. Jariri yana yin wasu 'yan mintoci za ga ya kama 'yan tonɗe-tonɗe, so yake ba shi nono. Dama da yunwa tare suka zo da yunwa. Kuma ba a gamawa da yunwa, da ita ake komawa. Amma imani neman sa ake tukuru. Jama'a mun gane wannan? Waɗanda suka ɗauki nauyin tafsiran malamai a sanya a gidajen rediyo da gidajen talabishin, Allah ya saka musu da alkhairi. Hakan ya yi kyau, domin saƙo zai kai ma wani a inda ma bai samu zuwa karatun ba, amma saƙo ya je masa. Jama'a mun gane wannan ai. Da waɗanda suka tsaya aka yi gyaran masallatai, ina ganin wani ya fito yana suka, wai yana sukan wani gwamna. Ina ga ko gwamnan jihar Kebbi ne ya gyara masallatai guda biyar a kowace ƙaramar hukuma, ya sa an gyare su tas. Wai ba gyaran masallaci aka kawo shi ba. Idan ka gyara wa al'umma masallaci ka yi laifi? Akwai abin da ya kai masallaci daraja? Akwai shi. Darajar wannan ƙasa, Annabi ya ce khairul biqa'i ala wajhil ard, sai ce masajiduha. Annabi ya ce inda ya fi ko ina daraja a bayan ƙasa shine masallaci. Don haka abin da gwamnan Kebbi ya yi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, abin da ya yi na alkhairi na gyaran masallatai, Allah ya saka mai da alkhairi. A daina sukan mutane don sun gyara addini. Gyaran masallaci imani ne, gyaran addini wajibi ne. Ɗazu ina kallon wasu suna suka wai an ɗauki nauyin ladane za a koya musu kiran sallah. To don an koyar da kiran sallah da kuɗin al'umma an yi laifi? Kiran sallah ba addini ba ne? Me yasa mutane suke magana ba tare da ilimi ba? Don haka abin da gwamnan jihar Kebbi ya kyauta, gyaran imani ya yi kyau, wanda ya yi noma aka samu abinci shi ma ya kyauta. A cikinsu babu wanda ya barna. An lura? Wannan ya gyara gangan jiki, wannan ya gyara imani. Kuma duka haka ake nema. In ba abinci to imanin nan fa kaɗai akwai matsala. Don imani kaɗai baka zama da yunwa tun daga safe har dare, don imani bai yiwuwa, kana buƙatar mai abinci. To haka kuma in ka ci ka ƙoshi baka da imani, ina amfanin ƙoshinka? Kenan muna buƙatar abinci na jiki, muna buƙatar abinci na me? Na ruhi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Akwai bayin Allah daban-daban da suka yi rabon abinci. Bara mun yi kira cewa a rabawa bayin Allah abinci, kuma mu shaida ne, wallahi azim an raba abinci. Masallaci ana kai mai buhu 30, buhu 20, An taimaka an rage wa mutane wahala. To bana ma muna roƙon musamman wannan gwamnati da ta yanzu, ita ce ta yi wannan ƙoƙarin bara, gwamnatin Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasa. To Allah ya ba su iko su ƙara yi. Jama'a, muna ganewa? Ba kaɗai aikin mu faɗan aibinsu ba. Ko bara a nan a rufe karatu na faɗa cewa abinda gwamnatin ta yi ta kyauta, duk da ni ina da saɓani da su a wurare da yawa, amma wannan bai hana musu adalci a ƙarƙashin faɗin Allah: wa idza qultum fa'adilu. In za ku faɗi, ku yi me? Ku yi adalci. Tun da nake ban taɓa ganin an raba abinci mai yawa ba irin wanda aka raba bara. Masallaci ɗaya buhu 50, wani buhu 40, ga manja, ga man gyaɗa, ga suga da sauransu. Wannan ya rage wa mutane da yawa talauci. Idan aka kai buhu 20 ko 30 masallaci ɗaya, ko ba komi dai ba zai yi a ce duka mun samu ba, amma an rage me? An rage talauci, kuma zai kawo sauƙin abinci. Maimakon mu 10 mu je kasuwa, sai mutum biyu su je kasuwa. Muna ganewa? Saura sun riga sun samu mai abinci. Don haka jama'a, duka dai wai abin da nake ƙoƙari mu ɗoru a kai, mun shigo Ramadana, mu yanke zuciyarmu. Abin da Allah ya mana mai kyau mu gode masa, wanda muka ga bai mana daɗi ba mu koma wurin Allah mu roƙe shi ba mu mai ya ba mu mafita. Amma mu kame bakinmu daga ainihin zage-zage da ainihin soke-soke. Abin da zan rufe da shi na ƙarshe shine matsala ta ƙabilanci da aka yi ta ƙoƙarin rurawa. Da na ji sun yi shiru, amma na ga sun sake dawowa. Wata da ake ce ma Ja'ira Hausa. Wannan Ja'ira Hausa, Allah kai wa al'umma musulmi tsari da sharrinta. Ja'ira Hausa sun ce wata mata ce wai 'yar Jigawa ce, har yau ta ƙi bayyana. Mun ƙalubalance ta ta fito. Ta ce tana kare haƙƙin Hausawa, ba ta da aiki sai zagin sarkin musulmi, sai zagin sarakunanmu, sai zagin shugabanninmu ko 'yan siyasa, ƙoƙarin haɗa husuma tsakanin Hausawa da Fulani, wanda duk wanda zai haɗa rigima tsakanin Hausawa da Fulani ya riga ya makara. Domin Hausa Fulani abin da ya haɗa su ba yare ba ne, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duk mutanen da addini ya haɗa su ba ka iya raba su. Mun gane jama'a? Abin da yake tsakanin Bahaushe da Bafulatani ya wuce auratayya, ya wuce zaman tare, ya wuce haihuwa wuri ɗaya. Magana ce ta addini. Wani zai ce ai waɗanda suke suna kashe mutane kaza kaza. A cikin Fulani masu ta'addancin ba su kai kaso 10% ba wanda suke ta'addancin. Haka ne? Za mu ɗora wa ƙabilar gaba ɗaya wannan laifin? Mun yi adalci? Kuma daga cikin mutanenmu ba a samu masu ta'addanci? Ana samu. So idan aka samu shaidan ya shigo cikin al'umma, ƙoƙari yake a bashi kunya. Irin wannan matar da muka gani an ɗauke ta kwangila, ƙungiyoyin bazata suka ɗauke su domin su raba kanmu. To don Allah jama'a mu yi hankali. Idan wani ya zo ya ce maka Fulani kaza kaza ko Hausa kaza kaza, ka ce a'a, Annabi ya hana mu kabilanci, Annabi ya hana mu rabuwar kai. Waɗanda suka shiga wannan hali Allah ya keɓo su. Jama'a mun gane ko? Muna roƙon Allah ta'ala ya gyara su, ya ba su ikon gyarawa. To ƴan uwa, wannan su ne ƴan takaitattun bayanai da nake so in mana insha Allahu ta'ala. Kamar yadda aka sani, bara mun tsaya aya ta 77 a cikin wannan sura ta Ali Imran. A nan ne za mu tashi: innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله. أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا
Wannan aya ta 77 ita ce ayar da muka tsaya a bara a tafsirin Alƙur'ani na wannan sura, Suratu Ali Imran. A bara faɗin Allah ta'ala, daga cikin ahalul kitabi, Yahudu da Nasara, akwai wanda in ka bashi amana zai dawo maka da amana ka yadda ka bashi. Akwai wanda in ka bashi amana bai dawowa da ita, sai kun kwashi 'yan kallo. Muna gane wannan? Ashe tun nan zaka gane Kirista ba ɗaya suke ba. Akwai Kirista mutumin kirki, Ƙur'ani ya tabbatar da wannan. Akwai Kirista mutumin kirki, in ana karanta Alƙur'ani ma kuka yake yi, yana hawaye saboda ya ji maganar Allah. Akwai Kirista da baya kashe kowa, akwai Kirista da baya cin mutuncin kowa, akwai Kirista da baya cin amana. Ƙur'ani ya tabbatar da wannan, jama'a. Akwai wanda shi kuwa to fa sai kun kwashi 'yan kallo da shi kafin zai fahimce ka. Sai ka tsaya, Allah ce illa ma dumta alaihi qa'iman, sai ka biyo mai ta bayan gida, ka yi tsaye wajen neman haƙƙinka. To bayan Allah ya yi bayanin wannan, sai ya ci gaba da cewa innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, lallai waɗanda suke musanyawa suna canjawa da alkawarin da suka ɗauka wa Allah, sai su musanya wannan alkawarin su canja shi, wa aimanihim, su canja rantsa-rantsa da suke yi, rantsuwa da ya kamata a yi, rantsuwa da za a yi don gaskiya, sai su yi rantsuwa domin samun ɗan kwabo. Shi ne Allah ya ce samanan ƙalilan, don wani ɗan abun duniya ɗan kaɗan. Suna musanya ayoyin Allah, suna musanya dokokin Allah, suna canja alkawarin da suka ɗauka wa Allah da ɗan wani abun duniya wanda bai kai ya kawo ba, bai kai ya kawo ba. Shi ne Allah ya ce lallai waɗanda suke musanyawa alkawarin Allah da rantsa-rantsansu da ɗan wani abin duniya ƙarami, Allah ya ce ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah. Allah ya ce waɗannan ne waɗanda ba su da rabo a lahira. Khalaqa nan shine rabo, waɗanda ba su da tagomashi, ba su da rabo a lahira. Wala yukallimuhumullahu, a lahira Allah ba zai magana da su ba, Allah ba zai magana da su ba a filin alkiyama. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai dube su ba duba na rahama a ranar alkiyama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan aya tana magana ne, wannan aya tana magana ne akan ainihin malaman ahalul kitabi. Duk da cewa ayar tana magana akan malaman ahalul kitabi, malaman Yahudawa da malaman Kirista, amma ayar mu ma ta shafe mu, don haka ma Allah ya gaya mana ayar. Ana ganewa? Wannan aya tana magana har kan malamai yanzu. Yawwa, kuskuren da mutane suke yi, mutane suna auna malamai da ma'aunin mala'iku. Malamai mutane ne kamar kowa, ba wani bambanci da kowa. Wani abu ne Allah ya ba su na ilimi, kuma duk cikinsu ba wanda ya kai shaidan ilimi, kuma ya fanɗarewa Allah. Kenan duk yadda malam ya kai da malinta yana iya fanɗarewa Allah. Muna ganewa? Mala'iku Allah ya ce la ya asuna Allah ma amarahum. Mala'iku ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. Malamai ba suna saba wa Allah. Shi yasa babu wanda Allah ya siffanta da mummunan siffa a Ƙur'ani kamar malami. Malami daga ciki Allah ya siffanta wani da kare, daga ciki Allah ya siffanta wani da jaki. Masalul ladhina hummilu tawrata thumma lam yahmiluha.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Sai ya ce
مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masalul ladhina hummilu Taurata. Allah ya ce misalin waɗanda muka baiwa a taura cikin malaman da suka wuce nawa na Banu Isra'il, malaman da suka wuce baya, mutanen Annabi Musa da muka ba su a taura, suka ɗauki littafin nan a kansu suna da ilimi, malamai ne. Allah ya ce sun malam ya hamiluha, sannan ba su yi aiki da littafin ba, ba su bi dokokin littafin ba. Sai Allah ya ce to ka masalil himari, misalin waɗannan malaman da ba su aiki da karatunsu, Allah ya ce kamar misalin jaki ne ya hamilu asfara. Jaki yana ɗauke da mangala na littafai, an ɗora mai ɗumbin littafai a bayansa yana tafiya. Littafin nan jaki zai tsaya ya karanta littafin nan ya gane daidai? Shi tafiya kawai zai ta yi, bai ma san ƙima abin da ya ɗauko ba. Cikin abin da ya ɗauko akwai Ƙur'ani, cikin abin da ya ɗauko akwai Bukari, cikin abin da ya ɗauko akwai Muslim, cikin abin da ya ɗauko akwai ilimin muka, amma bai san me ya ɗauka ba, bai san darajar kanshi ba. To Allah ya ce misalin jaki ne. Kaga wannan misalin ai ya hau daidai, ko ba haka ba? A yau misalin malamin da ya watsi da dokokin Allah ya koma bin sa ransa, shi ma kamar jaki yake. A to kamar jaki yake mana, ba haka Allah ya faɗa ba? A malam ya haƙuri ya sha. Yadda kake mutane allura, wata ran kai ma ka zaka juya ya maka, ko ba haka ba ne? Yawa, yadda kake jika mutane magani suna sha, wata ran kai ma haka za a jika maka kai me. Haka karatun yake. So mutane su daina auna malamai a matsayin mala'iku, kuskure ne. Malamai ba mala'iku ba ne. Sannan a wannan gaba ina so mu gane hayaniya a midiya ba ita bace malinta. Malamai suna inda suke, akwai malamai na Allah. Kar ya zama wani malami yana kuskure ka zo ka kafa kamara kana zagin malamai. A'a, wannan guda ɗayan shi ma ba zagi ya cancanta ba, ƙila yana da amfanin da yake wa al'umma. Idan kana iyawa ka bi hanyar da ta dace kai mai nasiha ko ka faɗakar da shi, domin ana faɗakar da mai faɗakarwa. Muna ganewa? Ana faɗakar da wa mai faɗakarwa. Hatta Abubakar ya taɓa yin abin da sai da annabi mai faɗakarwa. Wata rana faɗa ake tsakanin Abubakar da Umar, hayaniya ta kaure. Abubakar fa, Umar fa, ka ji imanin waɗannan, amma hayaniya ta kaure akan mas'ala. Ɗaya yana cewa da gangan ka saba mun, ɗaya ce ni ban saba ma da gangan ba. Suna ta yi, annabi ya fito ya shiga tsakani. Annabi da kansa ya fito kuma ya yi me? Ya shiga tsakani. Akwai wata ayar da Allah ya siffanta ma malamin da ya ƙi aiki da abin da ya sani, ya ce misalin sa kamar kare ne. Watlu alaihim naba allazi atayna ayatina.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Fa masalu aw tatru. Sai ya ce
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
kaga kowa ya shiga hankalinsa, kowa ya shiga mai hankalinsa, ya shiga taitayinsa. Allah ya ce misalin wanda muka ba shi ilimi, muka sanar da shi ayoyinmu, fansalaka minha, sai ya saɓule daga cikinsu. Yadda ka san maciji na saɓa, ya fita daga cikin ilimin ya koma tsula tsiya, yana abin da ya ga dama kuma ga sanin shi, ya bi son zuciyar shi. Sai Allah ya ce fa masaluhu, misalin wannan Allah ya ce ka masalil kalbi, kamar kare ne. Idan kai tsorata shi ya yi ta haushi, ya ta shasheka, in ma ka bashi shashekan nan bai dainawa. Jama'a muna ganewa?
Allah ya ce kamar misalin kare. Akwai abin da ya fi kare muni ko jaki? Ai kaga shine ƙarshen muni ko? Yanzu wani sai ya ce ai ba a gaya wa malamai gaskiya. Ana gaya wa malamai mana, ana gaya wa malamai gaskiya, amma ba a ce a ci mutuncin malamai ba. Ana ganewa? Malamai iyaye ne, har duniya ta nade kowa yana ƙarƙashin malamai ne, domin malamai su ne magada annabawa, ana kuma girmama su saboda abin da ke tare da su na me? Na ilimi. Wannan shine ka'ida. Amma suna yin ba daidai ba, musamman yanzu da ake wa malinta hawa feda. Mutum ba malami ba ne ya sa rigar malinta ya sa ai ta zagin malamai, kuma wallahi ba malami ba ne. Malinta ta yi nan, shi yayi nan wurin, amma ya sa ana zagin wa? Ana zagin malamai. Su kuma mutane ba su iya tantancewa waye malam ba, waye ba malam ba. In dai malam din ne, Allah bai mishi da wasa ba. Allah ta'ala ya ce waɗanda suke ba da ayoyinmu su sai ɗan wani abin duniya kaɗan. Wannan aya abin da za ta karantar da mu, kamar yadda in ka karanta littafin Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir i'dadu jama'atin min al-ulama na Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, ya ce la nasiba fil akhirati liman khalafa al-ahada. Wannan aya tana karantar da mu babu rabo a lahira ga mutumin da ya saba alkawarin da ya yi wa Allah. Malaman Yahudawa, malaman Yahudu sun wa Allah alkawari cewa idan Allah ya aiko Annabi Muhammad za su yi imani da shi, za su bi shi, za su gaya wa mutane siffofinsa, za su yi wa mutane bayani a kansa don mutane su samu sauƙin gane Annabi Muhammad. Wannan shine alkawarin da suka yi. Da Allah ya aiko shi kuma ya bayyana, suka gane shi da siffofinsa, domin Allah ta'ala ya ce sun san shi kama ya arifuna abna'ahum, yadda suka san ‘ya'yansu ciki da bai, haka suka san manzan Allah. Duk wata siffa ƙwara ɗaya da annabi ya zo da ita wadda za a gane shi, babu wanda Yahudawa ba sani ba. Amma da mutanen Makka suka taho suka tambaye su, wani ya bayyana a cikinmu ana ce masa Muhammadu, kunji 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 kunji, ya ce shi annabi ne, mu ba mu da ilimi, ku ke da ilimi, muna so ku yi mana bayani a kansa. Suka tambaya ya yake, daga wani irin gida ya fito? Suka ce ya fito daga mafi ɗaukakar gida cikin Larabawa. Tun da yake ya taɓa yin ƙarya? Aka ce bai taɓa yin ƙarya ba. Ya taɓa cin amana? A'a. Iyayensa da kakanninsa akwai sarakuna? Suka ce a'a, ba sarakuna ba ne, bari a ce ya zo neman mulkin gidansu ko? Ana gani aka yi tambaya yaya siffofinsa, suka faɗa. Yahudawan nan suka gane lallai Annabi Muhammadu ne, lallai annabin ƙarshe ne Allah ya aiko. Sai suka ce to za mu zo mu muku bayani, ku ɗan jira mu. Sai suka koma ciki a matsayinsu na malamai, sai suka yi mitin. To fa wannan idan muka ce dan muke ɗauke da annabtaka, muke da girma, idan muka yadda aka gane shi za a bar mu a koma wurin shi, mu ce kawai ba shi ba ne. Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ce allazina atainahumul kitab, waɗanda muka ba su attaura kafin ka, ya arifunahu, sun san manzan Allah, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ‘ya'yansu tas sun san shi. Sai dai wa inna fariqan minhum, wasu daga cikin su, la yaktumuna alhaqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamun. Amma ba su duka ba ne, domin akwai Abdullahi dan Salam da ya gane annabi sai ya yi imani da annabi, Abdullahi ibn Salam. Shi yasa da suka zo jan annabi suna jayayya da shi, annabi ya ce wane ne Abdullahi ibn Salam a wurinku? Suka ce shi ne masaninmu, ya fi mu ilimi, dan masaninmu, shi ne babbanmu. Suka yaba shi. Sai annabi ya ce to menene zatonku in na ce muku shi ma ya yi imani da ni ya bi ni? Ka ce wannan ba zai taɓa binka ba. Annabi ya ce a kira Abdullahi ibn Salam. Aka kira Abdullahi ibn Salam.
Aka tambaye shi ya ce na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma lallai wannan Annabi Muhammadu ne. Suka ce to wannan ne makaryacin mu kuwa, kuma shine jahilin mu kuwa. Kaga abin da ake ce ma double standard ko? Nan take mutum ya canja mai. An lura? Ai da kaji Allah ya tsine wa malamai, ai ba haka nan ba ne. Yanzu wanda ke wannan abin fa malami ne yake haka, nan take ya canja. Don haka nan suka ce ba shi ba ne. Allah ya ce da yawa daga cikin suna ainihin ɓoye gaskiya alhali suna sani. Alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Jazakallahu khairan. Don haka babu rabo a lahira ga wanda ya saba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce lallai waɗanda suke kaucewa daga abin da suke wa Allah alkawari na bin manzon mu Annabi Muhammad da yi wa mutane bayanin siffofinsa da al'amarinsa, sun yi alkawari amma suna amfani da rantsuwa. Aka ce za ku iya rantsewa ba annabi ba ne, suka ce za mu rantse. Aka ce su rantse kuma suka rantse. Shine Allah ya ce wa aimanihim, da rantsarantsansu alkadiba, rantsuwa ta ƙarya, ta fajirci, ta ƙin Allah, ta samun zunubi saboda ɗan wani abin duniya wanda za a samu mai gushewa. Allah ya ce ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan ne ba su da rabo a lahira, ai la nasiba lahum fiha, ba su da rabo lahira, wala hadda lahum minha, ba su da wani rabo a lahira, wala yukallimuhumullahu, Allah ba zai magana da su ba ranar alkiyama, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba, Allah ba zai dube su ba. Duk mutumin da yawa Allah coge, ai an san coge, aka je lahira Allah ba ruwan shi da shi. Kamata ya ku tausaya wa malamai. In kaga malami ya saki layi, kaga malami ya saki layi, ya koma yana faɗin saɓanin abin da Allah ya ce, yana yin son zuciya, tausayin shi kamata ka ji, domin an je lahira ya shiga uku fiye da kai. An lura? Idan mutum ya halaka, zagin sa ake ko tausayin sa ake ji? Tausayin sa ake ji. Da haka idan malami ya sauka daga layi, a tausaya masa dan ya shiga uku. Mutum uku da Allah zai fara sawa a wuta ranar tashin alkiyama, na farko shine malami. Haka annabi ya faɗa. Allah ka gyara zuciyarmu. To kaji akwai abin tsoro. Eh, inda ana fita a malintan nan duk fita za mu yi. A to ƙwarai kuwa, in ana fita ba, a to ai sai kowa ya fice. Tunda hadari, wa in kunta la tadari fatilka musibatun, wa in kunta tadari fal musibatu azamu. In baka sani ba masifa, in kuma ka sani masifar tafi yawa. To gara kawai ka tsaya ciki ai tayi, ka yi abin da zaka iya kuma tsakaninka da Allah. Ko ba haka ba? Ka tsaya a yi tayi, ka yi abin da zaka iya tsakaninka da Allah. Ran da kai wa'azi akan 'yan kasuwa su za su ɗaure ka. Ran da kai wa'azi kan almajiranka su watse, gobe ka ga makaranta ta rami. Ba haka ba ne? Amma ba za a daina ba, haka za a ci gaba. Amma dai malami yana tsaka mai wuya, gaba kura baya mai, haka abun yake. Allah ka sa mu tsallake. Allah ba zai kalle su ba kallo na rahama, ba ruwan Allah da su, wala yuzakkihim, baya tsarkake su daga zunubi da datti. To kaji, bal Allah zai sa a tarkata su a kai su wuta, walahum azabun alimun, suna da azaba mai radadi. To kaji, hadisai sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi yake cewa salafatun la yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah. Mutane kala uku Allah ba zai musu magana ba ranar lahira, kuma Allah ba zai dube su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, khabu wa khasiru, wa'annan sun tabe, sun yi asara, su wane ne ya Rasulallah? Kala, sai annabi ya ce na farko almusbil, wanda yake sakin wandonsa yana takawa. Ka je tele ma ɗinki ka ce ƙara, kana taka wando, to wannan Allah ba ruwan shi da kai ranar lahira. Kaga yanzu har malami za ka gani yana taka me, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, sabon Allah ne taka wando. Ka je ka yanke shi. Annabi ya ce izarul mumin, wandon mumini yana tsayawa rabin ƙaurinsa. In ma ya wuce rabin ƙauri to kada ya wuce idan sawu. Wandon wa? Mumini. In kai mumini ne ka sani, in ma ba muminin ba ne ka sani. Yanzu dai karatu ga shi ka ji shi, ko ba haka ba? Ya rage dubara, ta rage ga mai shiga ina rijiya, in ya so ya fada ta ka, in ya so duk yadda ya ga dama, amma dai dubara ta rage masa. Na ɗaya kenan. Na biyu, Wal munfiqu sil'atahu bil hilfil kadhib, wanda yake sai da kayansa da rantsuwar ƙarya. Wallahi na rantse da Allah wannan ce original. Ba haka ake ba? Wallahi na rantse da Allah wannan kaza ne. Wallahi na rantse da Allah shaddan nan ba ta kodewa. Wallahi na rantse da Allah wannan kaza ne. Ba haka ba? Wanda yake sai da kayansa da rantsuwar ƙarya, ranar lahira Allah ba zai kalle shi ba. Allah ka saba mu ba ne. Na uku, wal mannan, mai gori. Nan ka zo mana kana arame, muka ciyar da kai, kai kiba, yanzu ka rena mu. To kai ma ka rena Allah. Kai da kake gori ka rena Allah. Mai gori, mu muka yi ma kaza, ni ne na ma kaza, ni na kai ka wuri kaza, ni na ɗauke ka abu kaza. Gori daga shaidan ne, ba abu alheri ba ne. Idan ka riga ka yi wa mutum abu, ka wuce wurin. Muna ganewa? A wuce wannan, ka riga ka gama. Amma ka lalace, ka ɓata aikinka, kuma ka dawo kana gori, ayya, an faɗi ba nauyi. Allah ya gyara zuciyarmu. An samu hadisi na Adi ibn Umaira al-Kindi yake cewa khasama rajulun min Kinda, wani mutum daga cikin kabilar Kindawa ya yi rikici da shi da wani mutum da ake ce ma Imrul Qais, suna ta rigima. Mutum ne daga Hadramaut, can ƙasar Yaman. Rigima ta zo gaban manzan Allah. Faqada alal hadarami bil bayyina. To shi wanda yake mutumin Yaman shine ya zo da complaint, shi ya zo da ƙara. Annabi ya ce ya kawo dalili, ya kawo evidence, ko ya kawo hujja. Falam yakul lahu bayyana, ma baya da hujja, bai kawo ba. Sai annabi ya yi hukunci akan Imrul Qais, ya ce wa Imrul Qais, ka rantse, haƙƙinsa baya wurinka. Sai wannan mutumin Yaman ya ce, ya Rasulallah, in amkantahu min al-yamini, in ka bashi dama ya rantse, zai rantse ya tafi da dukiyata. Ana ganewa? Mutane ba su tsoron Allah. Ya Rasulallah, in ka bashi rantsuwa zai rantse ya ci kuɗi na, kar ka bashi rantsuwa ya Rasulallah. Sai annabi yake cewa man halafa ala yaminin kazibatin, duk wanda ya rantse da rantsuwar ƙarya, mu ji maganan nan, duk wanda ya rantse rantsuwar ƙarya, li yaqta biha mala ahadin, dan ya ci dukiyar wani, laqiya Allah, haka ne ko, azza wa jalla wa huwa alaihi ghadaban, zai koma ga Allah, Allah yana fushi da shi. Duk wanda ya rantsuwa dan ya ci kuɗin wani, malam mutum ne bai da gaskiya ya ɗauki lauya, bai da gaskiya ya ɗauko 'yan rantsuwa, lauyan ƙarya, 'yan rantsuwan ƙarya, shaidun ƙarya. Haka aka yi ma wani bawan Allah, aka kai shi bursuna. Shi wanda aka yi abin da shi ya ce mutumin shekarar shi 2 a bursuna yanzu yana kulle. Ya ce abin yana damuna, da ni aka haɗa, da ni ake komi, yana can a kulle. Yanzu malam in je in ƙaryata kaina ko ya za a yi? Na ce maza kuwa, kana cikin fushin Allah, maza ka ƙaryata kanka, ruga. Wanda ya rantsuwa dan ya cinye dukiyar wani zai haɗu da Allah, Allah na fushi da shi. Sai annabi ya karanta wannan aya wanda muke kanta, innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, har zuwa ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lallai Allah ta'ala yana da bayi wanda la yukallimuhum yawmal qiyama, Allah ba zai musu magana ba ranar tashin alƙiyama, Allah ba zai tsarkake su ba, ba zai kalle su ba. Aka ce wa man ula'ika rasulullah, su wane ne wannan? Mutum na farko mutabarri'un min walidaihi, mutumin da ya barranta daga iyayensa, ya manta da iyayensa, ya saba da iyayensa, ya ce daga yau ba ni ba babana, ko daga yau ba ni ba mamana. Ana ganewa? Ya barranta daga iyayensa tunda yanzu yana da lafiya, ko ba haka ba? Da kamata ya lokacin da ya zo yana jariri ɗan laɓuɓu baya iya tsayawa, sai an tallabe kan shi ma kafin dan kada kan ya yi ya tsinke, lokacin ya kamata ya barranta. Amma bai barranta ba sai daga yaushe? Sai bayan ya girma. Annabi ya ce mutumin da Allah ba zai mai magana ba ranar lahira, Allah ba zai kalle shi ba, wanda ya barranta daga iyayensa. Ragibun anhu ba, yana mai kin iyayen nasa. Wa mutabarri'un min waladihi, da wanda ya barranta daga ɗansa.
In dai ba don horo kai ba, ka ce ba ka ba ɗanka, kai ma ka saba wa Allah. An lura? Ai ba shiryarsa tana hannun wa? Tana hannun Allah. Amma ba laifi ka yi fushi da shi, ka daina masa magana, ya gane ranka ya ɓaci. Abin da yake baka so, kamar yadda Abdullahi dan Umar haka yake. In ka saba wa sunna Annabi sai ce na daina maka magana, sai ya ga ka tuba. Abdullahi dan Umar da ya wasa da Qur'ani ya saki matarsa cikin jinin haila, ai kaga uban bai mai da wasa ba. An lura? So haka suke. Wanda ya barranta daga ɗansa, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin alkiyama. To kaji, Allah ka tsare mu. Mutum na ƙarshe shine wanda yake sai da kayansa da ƙarya, ya yi amfani da rantsuwar ƙarya ya sai da abin da yake siyarwa. Don Allah, wannan hadisin yau bai hau mu ba? Masu saide-saide, ɗai ɗaya ne zai tsira, ɗai ɗaya ne zai kuɓuta daga wannan magana, ɗaya ɗaya, musamman 'yan kasuwanmu. Allah ka gyara zuciyarmu. To 'yan uwa, kusan na iya cewa yau karatun bai yiwu ba sakamakon jawabi da muka ji. Muna fatan za a riƙe waɗannan bayanai a yi aiki da su domin su zauna cikin zukatanmu. In Allah ya kai mu gobe, za mu ɗora daga wannan aya insha Allahu ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.